Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A yayin da aka gano cewa Sheikh Anas Taufik Izala na Ghana cika baki kawai yake yi da kuri da zage-zagen 'yan ɗariƙa da cewa 'yan bid'a ne, mushrikai da sauransu. An gano cewa Anas Taufik kawai a maganganun da yake faɗi cika baki ne, ba shi babu wani ilimi tare da shi sai cika baki da zage-zage, wanda ya ta kai ga ana ta kiraye-kirayensa akan maganganun da yake yi game da 'yan ɗariƙa, inda ake ta kiraye-kirayen in ya isa ya fito muƙabala, ya fito a zauna muƙabala akan abubuwan da yake tuhumar 'yan ɗariƙa da su. Amma har zuwa yanzu Anas Taufik ya kasa fitowa a zauna muƙabala da shi, wanda ta kai ga a baya-bayan nan, idan ba a manta ba, mun kawo muku muƙabalar da aka yi tsakanin wani malamin Izala wanda kusan yana da kusanci da shi Anas Taufik ɗin, da kuma babban wani malamin ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Haruna, wanda aka fafata wannan muƙabalar. Kuma daga bisani ya ce muƙabalar dai ta kasance shi Malam Sheikh Haruna shi ne yake da gaskiya a zaman da aka yi, wanda an gano cewa shi wannan makusancin shi Anas Taufik ɗin ma da ya zo ya zauna muƙabala ɗin nan ya yi matuƙar ƙoƙari, tunda shi ya iya zuwa ya zauna. Anas Taufik gaba ɗaya ya kasa tama. A taƙaice dai, shahararren mutumin nan da yake zaune a Amerika a jihar Alabama ya fito ya sa kyautar kuɗi miliyan 3 idan har Anas Taufik ya iya yadda ya zo aka zauna muƙabala da shi daga cikin malamai ko malaman ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya ko na Ghana, duk da inda yake so, idan ya iya zama fito, ya iya fitowa ya zo aka zauna da shi muƙabala, an masa alƙawarin za a ba shi wannan kuɗi. Yanzu insha Allahu za mu haɗa ku da shi wannan shahararren mutumi wanda yake zaune a Amerika, a ji cikakken bayani daga bakinsa. A yi sauraro lafiya.
Debating ga da aka yi shekaran jiya a cikin Kumashi tsakanin shi bawan Allah ga da ake ce mai Malam Haruna Alfa Husaini, sannan da Dr. Taufik Kalusi da wasu kuma malluma biyu, kamar su huɗu ne, akan wani shafi da ake ce mai wai Gaskiya TV. Mu duka mun gani. To amma ku da kuke cikin gurufin ga, ina son ku ji ni kuma ku ji ni da kyau, balle kai Sadiq. Sadiq, haramu ne ku doko batun Kalusi da Anas kan wanga debating ga. Duba, Malam Taufik Kalusi, akwai wani lokaci, duba, ko da akidan mu ba ɗaya ba, ko da ba mu ra'ayi da shi, ku ba shi wani credit. Wani irin credit shine mai ina jinjina mai, ina daga mai hannu, shine mai ƙoƙarin ya zo ya zamna ya yi debate ne. Ko da an ba shi kashi, ko da ya sha kashi, kamar yadda Malam Haruna ya mai shegin duka da ilimi, kowa ya gani, yana da ƙoƙarin zuwa. Akwai wani lokaci shi da almajirin dan Malam Abdulwadudu kuma shi da ake ce mai Malam Ikililu sun zo, ya yi ƙoƙari ya zo zamna ya yi debate. Wannan lokacin na cira mai hannu, ni ma na jinjina mai, ya yi ƙoƙari, ko da yake Ikililu ya mai shegin duka a cikin karatu, kamar yadda Malam Haruna ya gama su ukun duka ya yi musu shegin bulala da ilimi. Amma fa na jinjina ma Kalusi saboda mai Kalusi ya yi ƙoƙari ya zo ya zamna. To amma ku yi batun ilimi tsakanin shi da Anas, na ransa da Kur'ani izifi 60 ko Kur'ani aka kawo na taba, kaman Kalusi ba saran Anas ba ne wurin karatu. Kuna ji na ko? Mun ga ni bari ma maganan kaina. Mu duka mun tashi yara almajirai, mun zamna gaban malumma daban-daban, mun nemi ilimi, mun nemi karatu, muna da foundation.
Lokaci ya kai muka tattara kayan mu over 20 years ago muka zo nan cikin America. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na ran sai da Qur'ani izifi 60 da darajar nan na ma'aiki Muhammadu Rasulullahi, da malami ko almajiri ya buɗe baki yana bayani, yana karantarwa ko yana da'awa ko wani wa'azi, ni ina ya sanin wannan karatu ya ishe shi ko kuwa a'a wannan ya san karatu, ko kuwa a'a wannan babatu ne, tuma-tuma ne kawai, burga ne da fatafa, karatun bai ishe su ba, ba ilimi. To shi yasa ku ba Taufik Kalusi credit, wani mutum ne da yana da ƙoƙarin neman ilimi. Hawa yau yana neman ilimi, yana neman karatu. Amma gaban Malam Haruna, tabbas ba shakka almajiri ne da sauran. Balle shi wani guda da ke kusa da Kalusi, shin nan inda an buɗe ƙofa, na ran sai da darajar ma'aiki Muhammadu Rasulullahi, da ya tashi sheka da gudu. Ba wanda ke kusa da Malam Haruna nan ba, wanda ke kusa da Kalusi. Ya sa kamar wani riga blue blue ne bisa da the same color. Shi inda an buɗe ƙofa da ya tashi ya gudu, don sun ji wani karatu bakin Malam Haruna, kamar dai yanzu ya zo ya je littafi da su yi karatu. To amma Taufik Kalusi, ku jinjina mai. In kuka lura, Anas bai son debate. Me yasa? Saboda Anas karatu bai ishe shi ba. Kuma a cikin siffofin almajiri, kun ga yadda Anas ya zo yana wazi, yana da'awa, yana daga murya, yana kuwa, yana zufa kamar dai wanda ke gasa bakin akuya, ko kuwa yana ya ta gyare-gyaren hula kamar sabon ango. Wanda karatu ya ishe shi bai da wanga siffa, bai yi. Sa'annan na biyu kuma, Anas, in kun tuna nan America da ya zo wani lokaci, kamin ya buɗe baki ya yi magana cikin masallacin yan ƙasashe, ya ce, akwai bidiyon yana yawo wallahi, wai shi bai dokan tambaya, in an tambaye shi question bai doka, shi dai ya je gida ya je nazari sannan ya komo. Wato wani tactics ko strategy ne yake use muku, bai son a tambaye shi question da bai yi ansa. Ni da yawan ga magana na ce, ashe kai ba malami ba ne, ba ka cika malami ba, ka doki riga ne na malumma kasa. Domin malamin da ya cika ko wanda ya san karatu ya fahimci addini bai yadda ya wanga magana, ya jira ku tambaye shi, ya ce ku tambaye ni, in ya sani ya ce ya sani, in bai sani bai ce to ban sani ba. Amma shi yi sauri saboda ya san an tambaye shi question da bai ya ansa. Kuma ina da wasu masoya nan fa, ku ji ni kuma ku ji ni da kyau, Sadiq, wallahi in Anas ya yadda ya ba da 3 hours su zo su zamna shi da wani kaman Malam Ikililu ko shi kanin munga Izuddini, Malam Izuddini a cikin Ejura, ko dai wani kaman su just almajiran munga, a zo a zamna a wasa ƙwaƙwalwa. In Anas ya zo shege nake sun ce da ba 3 hours kawai sun ba Anas kusan 100 million in yana so, in ya yadda ya zo zamna 3 hours a wasa ƙwaƙwalwa. Bai zuwa saboda karatu bai ishe shi ba, ya san ya ji kunya. To shi yasa Taufik Kalusi haramu ne ma ka compare shi da Anas wurin ilimi. Wallahi ya fi Anas ilimi, ko Kur'ani na taba. Sa'annan kuma yana da wani abin da Turawa ke ce mu wai self confidence. Kun ga at least ya iya ya zo ya debate, an wasa ƙwaƙwalwa, yana neman karuwa. Malam Haruna kuma ya zabke shi, ya kare, ya soya shi. Aka bari ya sani kaman hawaye da sauranka. Da wani guda da na ce da shi an buɗe ko sauranka da ma shi da ya kashi jikin shi. To shi yasa compare shi da Anas haramu ne, ya fi Anas karatu. Anas bai yadda ya debate. Salamu alaikum.
Alhamdulillahi, kyautar kuɗi miliyan 3 kenan aka saurara wanda wannan bawan Allah mazaunin Amerika daga jihar Alabama ya sa wa Anas Taufik Ghana Izala, da idan har ya yadda ya amsa wannan zaman muƙabala da aka gayyace shi, za a ba shi wannan kuɗi. Sakamakon cika bakin da Anas Taufik yake ta yi na zage-zagen 'yan ɗariƙa da kafirta su da mushrikantar da su. An ta ƙoƙarin ya zo a zauna muƙabala da shi yaƙi, yana jin tsoro. Ya zo a zauna da shi muƙabala a kan abubuwan da yake tuhumar 'yan ɗariƙa da Tijjaniya da shi don a bayyana gaskiya, amma Anas ya ƙi zuwa. To ga dai har ta kai ga an samu ta masa kyautar kuɗi miliyan 3. Muna ji za mu jira mu gani shin Anas zai amsa wannan gayyatar muƙabala ko a'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.